Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda kawun su Khalifa ke cewa, "Tashi ka bani waje, kun gama ɗiga mana rashin mutunci, wato sai yanzu kuka damu da mu, kuka san da mu." Wannan shine ire-iren kalaman da ya gamu da su a dukkan gidaje. Gida na ƙarshe da ya je shine gidan Kawu Idris. Bai taɓa tunanin zuwa ba, amma zuciyar shi ta bashi ƙwarin gwiwa, amma zuciyar shi ta bashi ƙwarin gwiwar zuwa. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. A falon gidan ya tadda shi zaune, shi da Ibrahim suna lissafin kuɗi. Yana ganin sa ya miƙe tsaye cikin hayayyaga da hargowa. "Ubanka ka zo yi min cikin gida?" Kai ya girgiza masa. "O, uwarka ce kenan ta sake turo ka ka zo ka ƙarashe cin mutuncin da baka gama yi min ba kenan ko?" "Ba haka bane kawu, ka yi haƙuri. Hajar ce a asibiti, ba ta da lafiya sosai, za a yi mata aiki. To kuɗin aikin da suka faɗa ɗin ba mu da su. Shine ka zo ga mai indararo mai aikin banza ko? Allah yana bani ina watsarwa," ya faɗa yana warware hannayensa kamar mai shirin yin daƙuwa. "A'a kawu, ka taimaka, wallahi tana matuƙar buƙatar taimako, tana jin jiki sosai kawu, ko bashi ne ka bani, ni zan biya ka daga baya insha Allahu. Kaga kuɗaɗen nan?" Ya faɗa yana nuna ɗaurin kuɗin da ke gaban shi. Har zuciyar Khalifa ta soma yin sanyi, ya gyaɗa kai. Sai ta jefe shi da mummunan furucin da har yau idan ya tuna sai ya ji tsanarsa. "To ko ubanka da ke kabari ne zai fito bai isa in bashi kuɗin nan ba, ko shi ya yi kaɗan, ballantana kai. Hajar kuwa ta ma mutu mana, asara ta ce, kai gwara ta mutu ma mun rage iri mun huta aurarwa." Da ɗaga jajayen idanuwansa Khalifa ya zuba wa kawunsu, waɗanda shi kansa sai da ya tsorata da sauyawar da ya yi lokaci ɗaya. Ji yayi idan ya ƙara minti ɗaya a gidan zai iya mutuwa. Ji yayi kamar kawun ya yi wa Hajar baki, bakin mutuwa za ta yi. Tamkar iskar guguwa ya miƙe ya fice, wanda ba don Ibrahim ya yi saurin matsawa ba tafiyar yaji zai yi da shi. Yana fita ya ci karo da motar Kawu Saminu, wanda cikin gadonsu da suka wawashe suka kasafta ta ya siya. Idanuwan shi suka sauka kan wani ƙaton dutse da ke girke a gefe. Bai yi wata wata ba ya cire shi, ya bi dukkan gilasan motar ya farfasa su tas, ya kuma lallotse su, ya ƙara gaba. Asibitin kawai ya nufa don ya ga halin da suke ciki. Tun daga haraba asibitin ya ji haka kawai gaban shi ya yanke ya faɗi. Ƙafafuwansa sun yi sanyi, haka ya dinga takawa har ɗakin da aka kwantar da Hajar. Anne na tsugunne gaban wani abu da ke shimfiɗe a gabansu. Gefe, Haidar da Mus'ab kowannensu cikin kuka yake, banda Anni da ta zuba wa abin idanu. Take ƙwaƙwalwarsa ta gaya masa Hajar ce ta tafi. Haka ya dinga takowa kamar gunki ya yi tsaye a kansu Anni. Sai a sannan ta lura da zuwan shi. "Yawwa Khalifa, kama ta mu tafi. Hajar ta tafi ta huta. Kaga gadon ma har an ɗora wani a kai." Anni ta faɗa tana miƙewa tsaye. Kallo ɗaya ya yi mata ya fuskanci ba cikin hayyacinta ita ma take ba. Duk da bala'in da ya yi masa yawa, haka ya dinga kiran sunan Allah ya sami nutsuwa. Da ya juya ya samo abin hawa suka sanya gawar Hajar. Ba don yana da kuɗin da zai biya mai taksi ɗin ba, cikinsu ba wanda yake cewa da ɗan uwansa wani abu, sai Haidar da Mus'ab da ke faman kuka. Anni ce ke yawan ce musu, "Ku daina kuka, Hajar hutawa ta yi." Bayan mai motar ya sauke su, ya buƙaci kuɗinsa, sai a sannan ya tuna bai da ko sisi. "Ka yi haƙuri, ba mu da abin biyan ka, ka yi haƙuri, na yi kuskure da ban gaya maka ba tun wuri." "Ba komai, Allah ya ji rai ya sa ya huta." Daga kai Khalifa ya dube shi don bai zaci jin haka daga bakinsa ba. Ya shirya ya ji jafa'i da alkaba'i daga bakinsa, kamar yadda sauran mutane suke. Cikin mamaki ya amsa ya dinga jera masa godiya. Dama har yanzu akwai sauran mutane masu imani a duniya, akwai mutane masu tausayi. Haka Khalifa ya je masallacin unguwa ya faɗa, aka haɗu, aka yi wa Hajar sallah, aka kai ta gidanta na gaskiya.
Sai a sannan Anni ta yi kuka irin kukan da tun da suka shiga wannan halin bata taɓa yarda ta yi gaban yaranta ba, saboda kar ta karya musu gwiwa. Ɗaya daga cikin abin da ya har da ya tayarwa da Khalifa ciwon kanshi kenan ya tashi, ya yi jinya sosai. Allah ya takaita musu wahala ya warke ba tare da an ɗauki dogon lokaci ba. A wannan karan Anni bata yarda ta sake zama haka ba, domin tana tsoron faruwar abin da ya faru a baya. Sana'a ta kama wanda duka dai bai wuce wankau ba, abinka da bata saba ba. Duk sanda ta yi sai hannunta sun kumbura, su yi ta ciwo, amma gobe haka za ta sake yin wani. Tun suna kumbura har suka daina. Daga bisani ta samu aikato na shara da wanke-wanke a wani gida da ke bayansu. Aiki ne mai shegen yawa. Duk randa ta je ta dawo zai yi wuya bata kwana da zazzaɓi ba, saboda yawan aikin da take tiƙa. Gashi dama tun da Hajar ta rasu bata ƙara lafiya ba. Khalifa shi ya hana ta zuwa saboda yanayin lafiyarta. Haka ta haƙura ta ci gaba da wankau da sauran sana'o'in hannu. To tun da Hajar ta mutu, Anni bata yi cikakkiyar lafiya ba. Sannu sannu sai ciwo ita ma ya kwantar da ita. Hankalin Khalifa ya yi mugun tashi tamkar zai zauce. Yana ganin kamar za su rasa Anni ne, kamar yadda suka rasa Hajar ɗinsu, suka shiga sintirin asibiti duk da ba su da ko sisi. Hawan jini ne ya yi mata mummunan kamu, ya haifar mata da matsalar ƙoda, wanda tana buƙatar a yi mata aiki, wanda in dai aka yi mata a kan lokaci, shikenan za ta warke sumul kamar bata taɓa yi ba. Amma matuƙar aka jinkirta, to fa la shakka ciwo zai girmama ne, ya zame mata wani abu na daban. Shawara ta ƙarshe da Khalifa ya yanke wa kanshi shine su sai da gidan da suke ciki, a biya makudan kuɗaɗen aiki, tunda yana da yaƙinin idan ba hakan suka yi ba, sai dai Anni ta mutu, ta bar su kamar yadda Hajar ta yi. A kan hanyarsa ta zuwa neman dillalin da za su sayi gidansu ne ya tsinci jakar kuɗin Daɗi har ya zama na sila na biyan kuɗin aikin Anni. Zuwan Ibrahim kuwa da 'yan sanda, Kawu Idris ya ji labarin sai da gidan ne, so yayi ya ƙulla wa Khalifa sharrin da za a kai shi birsi, shi kuma ya samu damar sai da gidan ya kori Anni daga ciki. Bayan samun lafiyar Anni, Khalifa bai fasa sai da gidan ba, bisa shawara Anni, saboda babban abin da hankalinta ya karkata a kai shine ya samu ya koma karatu, saboda shine gatan duk wani ɗan adam. Allah ya taimake shi suka yi masa tayi mai kyau, suka karɓi kuɗin. Ƙaramin gida suka samu wanda ɗaki ɗaya ne ciki da falo da ban ɗaki, sai ɗan mitsitsin tsakar gida suka siya, sai wani ɗaki a soro. Sauran kuɗin kuwa suka cire wanda za su fara sana'a da shi, sannan ya yi musu duk wani kai koman makaranta a ciki. Gaba ɗaya makarantun gwamnati suka koma. Cikin ƙanƙanin lokaci al'amura suka soma ɗan daidaita, tunda aƙalla suna da abincin da za su ci, su sha, sun ɗan sauya sutura, ga makaranta sun koma Islamiyya da boko. Sannan Anni na sana'o'inta sosai, wanda Allah ya dubi maraicinsu ya soma sawa abun albarka. Zuwan Khalifa makarantar cikin ƙanƙanin lokaci ya yi suna, ya yi fice, sakamakon tarin baiwa da basirar da Allah ya bashi. Bugu da ƙari kuma ya samu background mai kyau, don makarantar da ya yi a baya duka ba ƙananun makarantu ba ne ba. Ƙoƙarinsa har ya wuce tunani, sai aka kai shi SS3 kawai, don sun ce da akwai ajin gaba da haka, da akwai ajin gaba da haka ma can za su kai shi. Bayan ya kammala secondary ɗinsa yana zaune gida suna ƙulla yadda zai ci gaba da karatu. Katsam sai ga kira daga makarantar da ya gama. Khalifa ya zo ya samu scholarship, abinda bai taɓa zata ba ko tsammani, ko da cikin mafarkinsa ne. Cikin makarantun gwamnati ta sa aka ba da ɗalibai bibbiyu masu hazaƙa. Ba ɓata lokaci aka yi dukkan abin da ya dace. Khalifa ya ɗaga ya bar ƙasar. Ko da ya je ɗin sai ya zama ɗalibi na daban. Karatu babu kama hannun yaro. Bai zauna a can ba saboda neman kuɗi da ya shiga jikinsa. Ya dinga karɓar dukkan aikin da ya shigo hannunsa. Matuƙar bai kauce hanya ba. Yana yi yana turowa da Anni kuɗin. Duk da cewa ba su da wata matsala a yanzu ta rashin ci, sha ko sutura. Har wanke-wanke Khalifa da dafa kofi ya yi a gidajen abinci na can. Cikin haka wani mai kuɗi ya sa gasar zane a can ƙasar. Zai gina kamfani ɗinsa, yana buƙatar a zana masa yadda zai kasance. Khalifa na da tarin baiwa ta wannan fannin. Kamar wasa ya dawo daga aiki da yake a wani restaurant ya ga takardar tallar. Bai taɓa zaton zai ci ba, ganin yawan mutanen da suka shiga gasar. Sai gashi ya zo na ɗaya. Ya rabauta kuwa da tarin kuɗaɗe masu ɗimbin yawa da bai taɓa mafarkin samun su ba. Yana can Anni ta haɗa shi da Ruƙayya a wayar da ya siya wa Anni, ya aiko mata da ita, wadda sai a lokacin Allah ya dawo wata gida, ita da mai gidan nata.
Da yaranta da ta haifa guda biyu. Ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi baƙin ciki, ta yi takaici, ta yi Allah wadaran da ‘'yan uwanta, ta yi kewar Sa'id da alhinin mutuwar shi, kamar ta haɗiyi zuciya ita ma. Allah sarki yayana, makwafin mahaifina, ina can ina jin daɗin rayuwa, ashe kai ka jima kwance cikin ƙasa, Ubangiji ya gafarta maka, halinka na gari ya bi ka, Allah ya ci gaba da kulan ma da iyalanka, kar ya bar su su tozarta har abada. Ta so haɗuwa da Khalifa amma Allah bai yi ba har ta koma ƙasar, sai dai lambar waya da suka yi musanya ita da shi suke gaisawa. Ta tafi tana kewarsu bayan ta yi musu alkhairi mai yawa. Cikin ‘'yan uwanta ba wanda ta waiwaya. Haka suka dinga mata zarya suna zaton samun abin duniya daga gare ta, sai dai yadda ta zo da abinta haka ta koma da shi. Abin da suka yi wa zuri'a Sa'id ba ta jin za ta iya baiwa kowa komai nata. Da wannan kuɗin ne Khalifa ya gina rayuwar shi, ya gina mahaifiyarsa, ya gina ‘'yan uwan shi. Allah ya albarkace shi, ya buɗe kamfani nashi na kanshi. Duk da kamfaninsa bai fasa hulɗa da wasu kamfaninnuwan da ya san sun fi nashi suna ba. Bai raina duk wanda ya neme shi. Kafin wani lokaci Allah ya sanya wa dukiyar shi albarka. Rayuwarsu ta yi kyau. Suka manta da duk wata wahala ta rayuwa. Fili ya siya mai azabar girma, ya gina wa Anni gida na gani na faɗa. Saboda ya yi alkawarin dukkan wata wahala da ta sha a rayuwarta sai ya mantar da ita. Ba zai yiwu ɗan adam ya manta da sharri ko alkhairi ba, amma tabbas Anni ta manta da wata wahala ta rayuwa da ta sha a baya. Haidar da Mus'ab kuwa dukkaninsu sai da suka zaɓi makarantar da suke so a ƙasar da suke son yin karatu. Ya wadata su da duk wani abin buƙata na rayuwa. Abu ɗaya ne Anni ke fama da Khalifa a kai, danginta na Nijar. Kamar yadda ya gaya mata ne, har yau ya ƙi sakin jiki da su. Duk yadda suke nuna musu ƙauna da kulawa, yana jin cewa su ma suna da tasu gudunmawar da suka ba da wajen taɓarɓarewar rayuwarsu da halin da suka faɗa saboda watsar da Anni da suka yi da duk lamuranta. Tun da suka aurar da ita, tamkar ba jininsu bace ita. Dole daga bisani, don babu yadda ya iya, ya sauko suke gaisawa da su. Rahama jikar wannan yayar Anni ce, wanda kusan lokaci ɗaya aka yi aurensu da Anni da babarta. Kusan sa'anni suke da Khalifa. Tun da ta ga hoton Khalifa take mayatar son shi, sai dai shi ko kaɗan bai taɓa son ta ba. Hasali ma cikin dangin nasa baya jin zai iya aurar wata. Cikin shekara 2 suka zama tamkar ba su ba, sai ka rantse cewa ba su taɓa ɗanɗanar zafin talauci ba. Allah ya sanya albarka mai yawa cikin rayuwarsu, ya duba zuciyarsu, ba su nufin sharri ga kowa, hakan nan ba su zalunci kowa ba, har lokacin ba su manta da Hajar ba. Shiru-shirunta, haƙurinta, kawaicinta da yanayin kyakkyawan ɗabi'unta da take da su, hakan ne ya sanya Khalifa ya gina masallatai da islamiyoyi, rijiyoyi da bohol-bohol duka da sunanta kan Allah ya kai mata ladan. Hakan nan bai manta da mahaifinsa ba, shi ma ya yi gine-ginen masallatan Juma'a da na kamsu salawati, sadakatar jariya a gare shi. Lokaci guda sunan Khalifa ya soma fantsama cikin al'umma, ya soma shahara, tauraruwarsa ta fara haskawa, duk wani mai kuɗi so yake ya ƙulla alaƙa da shi, duk wani ɗan kasuwa so yake ya hurɗa kasuwanci da shi. A sannan ne su kawo Hamza hankalinsu ya dawo kansu, wanda tun bayan rasuwar Hajar ba su sake ganin gilmawar wani daga cikin iyalan Sa'id ba. Hakan babu wanda ya neme su ko ya tambayi ba'asi ko ya bi dalilin shirinsu, sabgar gabansu suka ci gaba da yi. Dare ɗaya suka tashi suka ji an fara ambatar sunan Khalifa cikin jaridu, gidajen TV da na rediyo. Na fi kowa ya kaɗe babban rigarsa, kowa ya kaɗe tsohon zumuncin da suka binne, suna alfahari da ɗansu ne suka bazama zuwa gidan Khalifa don su sabunta kusancin da ke tsakaninsu. Duk wanda ya je gidan a cikinsu sai ya jima a ƙofar gida yana ƙarewa gidan kallo cike da mamaki da tambayar kanshi, ya aka yi Khalifa ya yi kuɗi? Ba shakka ya taka sahun mahaifinsa, babu ko kokonto, arziki a jinin shi yake. A jininsu yake kenan. Duk cikinsu ba wanda bai yi wannan tunanin ba. Da fari sanda suka soma zuwa, an ƙin saurarawa kowa daga cikinsu ta yi, saboda dukkaninsu ba wanda abin da suka yi musu bai tsaya mata a rai ba. Kwantar da kai, ban haƙuri da magiya gami da zirya, haka suka dinga yi. Daga bisani ita da kanta ta ga me riba idan ma ta riƙe su. Kafin ita dubu nawa aka yi wa irin haka, yau ina suke? Haka ta haƙura ta yafe musu. Duk abin nan da ake yi, Khalifa bai ƙasar, ya yi tafiya, sanda ya dawo ya taras da abin da ke faruwa, ba ƙaramin tashin hankali ya so yi ba, Anni ta dakatar da shi. A ƙarshe, Ranar bai iya kwana a gidan ba saboda ganin su da yayi, ba abin da yake tuna masa sai halin da suka jefa su a baya. Ba abin da yake tuna masa sai Hajar ɗinsu. Ba ƙaramin daga Anni ta sha da Khalifa ba kafin ya sassauto, duk da haka bai ƙaunar haɗuwa da su, kada ma kawu Idris ya ji labari, domin shi ya sani yadda ba su san mahaifinsu ba, ba su so su sanda suna cikin halin ha'ula'i ba, ba su so su ba, ba su so su ba, ba su duba maraicinsu ba. To, babu yadda za a yi a yanzu su so su fi sabilillahi sai dan wata manufa. Ai kuwa ganin sun samu afuwa, sai kowa ya soma yunƙurin yadda zai samu fada mai girma a wajen. Abu na farko da suka soma fafutuka a kai shine cusa wa Khalifa ‘'ya'yansu, ko Allah zai sa ya kamu da soyayyar wata daga ciki ya aura. Duk abin da suke kullawa takunsu kallonsu kawai yake yi, ya san manufar kowa a cikinsu. Abin ya sake baiwa Khalifa tsoro da mamaki yadda kowa ya koma yana haba-haba da shi da mahaifiyarsa da ‘'yan uwansa. Kowa so yake a ce na hannun daman Khalifa ne, kowa ‘'yar shi yake so ya bashi. Hakan nan su ma yaran kowace burinta ya ce yana son ta, kama daga ‘'yan matan danginsu da ma waɗanda ba na danginsu ba, kowace zalamata ta fito muraran. Abin da ya sake tsoratar da shi kenan, yana tsoron ya ɗauko wadda za ta so shi ba don Allah ba, wadda za ta zama silar rabuwar kawunan shi, shi da ‘'yan uwan shi, wadda za ta hana ‘'yan uwan shi su mori wahalar da suka sha, ta cire duk wata ƙauna da shaƙuwa a tsakaninsu, ta cutar masa da mahaifiyarsa, shi ma ƙarshe ta cutar da shi. Dalilin kenan da ya sanya shi bin hanyar da ya bi domin gwajin samun soyayya ta domin Allah. Ƙatotuwar ajiyar zuciya Khalifa ya sauke, yana ci gaba da jan layuka da zuwa yanzu sun ƙaru kan takardar babu adadi. Aisha da ke jingine jikin kujera, idanuwan ta lumshe, hawaye na ratsowa, sai ta rasa abin da za ta ce. Tsakanin ita da su Khalifa ba ta san wanda ya fi wani fuskantar ƙalubale, matsi da wahalar rayuwa ba. Ba ta san wanda ya fi wani fuskantar ƙalubale ba. Wace iriyar rayuwa muke ciki a yanzu? Me yasa zuciyoyinmu babu kyau? Me yasa muka watsar da zumunci, muka wulaƙanta shi, muke ƙin jininmu, ahalinmu, muka fifita mai dukiya akan marashi? Ashe haka shi ma ya fuskanci rayuwa? Ashe haka suka sha fama da gwagwarmaya? Zuciyarta ta karye, ta yi baya ga hawaye, sai sautin kuka ya fara fitowa kaɗan kaɗan.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.